A zai yi mic ɗin.
Assalamu alaikum. Mai girma, mai martaba a Sarkin Dukku, ni ma zan ce maka yayana, kuma ina muku albishir. Wato tsakaninsa da shehi, tsakanin mahaifin shi da shehi namu, Allah ne kaɗai ya sani. Shehi yakan tashi ya shiga mota musamman ya je Dukku don ya zauna da sarki. Shi ma sarki yakan taso da daddare haka ya zo ya zauna da shehi. Alhamdulillah. Ina tuna wani magana na wataƙila mai martaba ba zai so in faɗe shi a nan ba, amma duk saboda samun alheri ne. Akwai lokacin da suke aiki a banki da shi da Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi, suka zo Bauchi gaida shehi. Lokacin da ya gama da shehi, sai yake cewa shehi, "Ga ɗan kaɗan Sarkin Dukku." Shehi ce, "A Allahu akbar, zo, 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 mu maka addu'a. Allah ya ja kwanan mahaifinka, Allah ya saka gaje shi." Shehi ya masa addu'a, har za a fita sai Sarkin Kano ya dawo da sauri ya ce, "A ni ma ka mini irin wannan addu'an da ka masa." To alhamdulillah, dukkan su kaga sun zama sarakuna, Allah ya saka musu da alheri. Mai martaba Sarkin Gombe, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. Muna kuma jin daɗi kamar yadda muka faɗa jiya cewa mun Gombe ta shiga cikin layin fadodin da ake zuwa ake zikirin Juma'a na ƙasa na zawiyoyi. Allah ya saka musu da alheri. A babban ɗan uwana Sharif Jawad, wanda ya zo nan ya wakilci maulanmu kamar yadda ni ma nake wakiltar maulanmu, Allah ya saka maka da alheri. Himma da kake kullum muna ganin ka duk inda ake taro na samari irin wannan, kana zuwa kana ƙara shajja'a mu, Allah ya saka maka da alheri. Haka dole za a yi ta yi wannan maganganu da jawabai da wanda suka yi takardu suka yi. Hakika lokaci ne yake da muhimmanci suke su ƙara tunatar da mu, Allah ya saka musu da alheri. Sannan kamar yadda muka yi magana da mai martaba, nake ce mishi iyayenmu sun yi ƙoƙari sun sa mutane a hanyar Allah, sun tabbatar mana da Allah cikin zukatanmu. Sai nake cewa to yanzu kuma wani da mu kuma wani da ba wani himma za mu tashi da shi don mu sa al'ummar mu ta shiga cikin al'umma kuma ta taimaka wa al'umma. Wata game da tattalin arziki, mutane su ne sauran ƙasashen da suka ci gaba akwai wani community development da suke yi. Community ne, misali yanzu a ce yan Tijjaniyan Gombe ya su ya su, duk wanda ya zo memba na Tijjaniya akwai contribution da aka sashi yake bayarwa daidai gwargwado don mu taimaka wa junanmu. Da wannan za mu taimaka wa kasuwancinmu, za mu taimaka wa nomanmu, za mu taimaka wa ƙarfafa wa junanmu duk wani abu. A ƙasar Senegal akwai shehin da da lokacin da ba a samu irin wannan ƙarfi ba, in gwamnati tana neman kuɗi wajen shehin take zuwa ya bata bashi a cikin abin da almajirai suke haɗa wannan na development na ƙarfafa al'umma. To kaga cewa ashe yanzu alhamdulillah iyayenmu sun shimfiɗa mana addini da Allah, ba abin da zai duniya dama tana cikin hannunmu ne, a zuciyarmu Allah ne. To yanzu ya za mu yi kuma a taimaka wa al'umma? Saboda yanzu rayuwa ta shiga wani irin hali. Misali da 'yan kasuwa 'yan kasuwa ne, kowa ɗan kwangila, kowa da irin abin da yake a hannun shi. Amma yanzu gaba ɗaya an tattara shi an mai da shi gindin gwamnati, gwamnati kuma an mata yawa. Mutane yanzu mutane akwai masu ƙwaƙwalwa, masu tunani, amma kowa yana jira sai an bashi aikin gwamnati, a'a sai yayi kaza. To haka muna dankwashe hikimomin da Allah ya bamu. Inda akwai irin wannan development ne na community, ya mu ya mu muke da kuɗin mu, ya mu ya mu da duk wanda yake da karatu mu taimaka mishi samu mana waɗansu tunani. Yanzu China ba wai kowanne a cikin gida ma sun samu hikima, suna yin wani abu nasu, suna fitarwa waje ana sayarwa. Haka duk ba a jiran gwamnati, amma saboda gwamnati an mata yawa. Duk yanzu mun taru, kowa yana jiran sai an biya kuɗin gwamnati ko a ɗauke shi aiki. In ba wannan ba kowa ya kashe zuciyar shi. To jama'a, lokaci ya wuce. In dai ana son mu ci gaba, wayannan bala'o'i su ragu, don yawanci bala'o'in yunwa ne da wahala. Kuma shi ne yake jawo mana cewa ko ƴan uwanmu, Allah ya haƙuri, ban sani ba kowa haka ne, masu siyasa shi yasa suke bari mu ba mu da kuɗi, saboda lokacin da ya kamata a yi zaɓe haka lokacin yunwa muke ji. Yasa in ka ji labarin mutum an bashi ₦50 ya je ya biya kuri'a, to ba laifinsa ba ne. Lokacin yana jin yunwa, in ba wannan 50 ɗin bai je sha ruwa ma mutuwa zai suna ba ruwansu da shekara 4 da za a yi. To tun da mun gano duk irin wayannan, to community development, jama'a, taimakawa juna, kamar abin da ake ana ce masa adashe. Adashe ne, ba sai an gaya maka ba. Misali yanzu a ce a nan Gombe muna da mutum miliyan 1.
Suka yi rajista yasu yasu, kowannen su zai ba da ₦1,000, ko icce zai, ko wahala zai kawo ₦1,000 wannan community nasu. A wata suna da 1 biliyan naira, ko 1 biliyan naira suke da shi a wata. To inda akwai waɗansu 'yan kasuwa a cikin su, misali ana tura wani yana zuwa China, shi ya je ya so containers, mu kuma a Gombe mun yi shaguna na wayan abubuwan da ake so, sai ya zo yana kawo kayan, muna raba wa membobinmu suna shiga kasuwa. Ka gane irin wannan abubuwan? A'a, aiki ne a gwamnati, sai an ba da kuɗi mu bayar misali. Amma duk mu kwanta kawai ana jiran gwamnati, kowa yana bin bayan kowa, Allah ya bashi ƙarfi. Ai ƙara tunani jama'a, ba dole kowane community ai ƙoƙari a gane gwamnati an fi ƙarfinta, ana da yawa. To da wannan ake amfani da mun taru a kanta cewa ita muke jira, ita kuma an mata yawa, to kaga fa buƙata ba ta biya ba. Kullum sai kun gani yanzu, wallahi yadda da ake jin daɗi, ake jin daɗi har yanzu ya kamata a ji wannan daɗi. Amma saboda babu wannan tunani, duk arzikin akwai shi, aikin akwai, ko ice ne, ko shara ne, ko me, ka zama memba na wannan community, kai dai wata ka kawo 1,000, wallahi ba za ka zo matarka ta aihu a je ana yawon neman rago ba. Ba nan memban nan ba zai taɓa zai je aure ya je yana yawo yana cewa mutane wallahi zan aurar da yata ba. Dan memban nan ba zai zama cewa ya aurar da 'ya'yan shi ya je yana sai da duk abin da yake da shi wajen ya kai 'ya'yansa gidan miji. Wani al'ada da muke da shi wanda ya kamata da iyaye masu aure da masu aurarwa, ya kamata da shugabanni a ƙara wannan tunani. Wannan al'ada da muke da shi cewa mutum ya haifi shi, ya ladabtar da ita, ya kai ta makaranta, ta samu ilimi, ta zama mai ƙoƙari, ya auren maka da ita, wasu ya ce wai gadon ma da za a kai gidanka wasu iyayen ne za su kawo, su kuma ba su da shi, ba su da shi. Amma yayan dole ya aurar da yarsa. Saboda haka dole a gane miji kuma ka zo ka kawo sadaki ₦100,000 ko 150,000, gado kawai yana wajen 300,000 ko 100,000, dala ba cuci mutum ba. Amma da familin miji da familin mata su rufa wa kansu asiri, me da me ake. Amma yanzu ko ina ka je ka zauna sai ga mace ta zo, ya ta ce zan aurar, wallahi ba akar maka Allah ko katifa a siya ba. Wani irin cin mutunci ne wannan? Ka auri irin mutane an baka ita, kana jiran su kawo maka, ko da na kuɗi ba zai kawo ba, wai na jira iyayen su wahala. Al'adar banza, al'adar wofi, ba kyau. Saboda haka bawan Allah da ka auri irin mutane, ka rufa kanka asiri, ka yi ƙoƙari ka nemo katifan da kar ma kowa ya ji ku. Wallahi mu dai alhamdulillah gidan shehi har yanzu mu in ka auri ƴan shehi, maganan ka kawo kaya ko katifa ba ruwanmu. Shehi zai aura maka ƴa ne ya baka ita, ka je can kai mata kaya, kai ka sani matar ka ce, ka mata gado, ba ruwan shi. Shi ne musulunci, saboda ya karantar da mu. Amma yanzu shi ne wahalar da ake jama'a, ba kyau, dole a duba wannan al'amari. An kasa aurar da 'ya'ya mata, 'ya'ya mata suna jin kunya, kowa yana jin kunya musamman. To wallahi da ko wannan development, community development, ba wanda zai ji kukan mu. Muna da microfinance, muna da waye waye, sai mu zauna ya mu kowa ya rubuta ina neman bashi zan yi kaza, asiri a rufe. Amma wallahi muka zauna muna jiran ko gwamnati ko wani, muna roƙon wani, wallahi ba za mu ci gaba ba jama'a. Musamman ku matasa, ya kamata mu in Allah ya sa duk da mu ma matasan ne, lokacin mu ya wuce, to amma ku ku sake tunani, ku yi tunani, ko babu aikin sana'ar da ta zama sana'ar banza. Yanzu a ƙasar Turai wallahi mai sharar shadda ya fi director general albashi. A ba dole a je bayan gida ba ko? To da albashin shi ya fi na kowa. Wai ka zauna an kana wani aiki ka ya za ka ji kunya. Wallahi manzo Allah ya ce gara ka yi aikin ka samu haƙƙin ka daga kana roƙon mutane, kana kuka kuka kuka. Mu canja al'adarmu, mu canja kuma cikin sauƙi. Ko mutum 1000 ne suka haɗu kullum wata mu haɗa ₦1,000, suna da miliyan 1. Haka haka yadda ake a taimaka a asirin mu duka a rufe. To ta wannan hanyar ne malaman addini da masu kaga dai yanzu na nan taron nan ba taron addini ba ne, taron wani economy wani abu ne. Duk nan yanzu ya ci gaba inda za ka sa tsinke, saboda wannan ne mutane suke son su ji. Ko? To amma yaya in malaman addini ne suke da wannan misali program ɗinmu muna da mutum da 10,000, ran da za mu yi aka ga an cika, sannan aka zo aka suka ji ana maganar addini kuma ana maganar zamani, sai ga kowa da kowa yana amfana. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah maimaita mana irin wannan taro da ake yi. Shine kamar da shugabanni suka faɗa, irin taron da ake zuwa gidan samari kun fi kowa yawa a duniya. An fi yawa musamman a ƙasar mu. Yan shekara 18 ba ku ne yanzu zaɓe yake hannun ku ba. In kun ga dama kuka tare kuka ce ga abin da kuke so, ba wanda ya sai taɓa muku.
Ko ka ji an ce wai ana wuru wajen zaɓe, a'a, wuru ake saboda babu samari tsayayyu. In kun yi zaɓe kuka tsaya a akwati kuka aka rubuta, wani ya ce canja muku ne kuka taru, amma kowa ya rabu ya je gida ya zauna. Ko mun zaɓe su ko mun zaɓe wanda suke so za su zaɓa. A haka za a yi zama a duniya duk shi kenan. Duk ga mu nan talaka, ba mu da mai taimaka, ba mu da memba a cikin gwamnati, ba mai sorry, ku haƙuri wanda suke ciki, ba mu da mai taimaka mana. Amma da yaya in mu ne muka zaɓa muka tsaya aka yi, in bai yi ba bayan shekara 4 mu sake zaɓen su mu fitar da shi. Duk wanda ya san ana zaɓe ana fitarwa, wallahi za a gyara mana ƙasa. Amma in muka zauna cewa yanda suke so haka suke yi, ai ba za a ci gaba. Da mu da su ɗaya muke a wajen Allah, duk ƴan ƙasa ne. Amma yanzu sai ka samu a cikin mu na akwai wani mutum ɗaya da shi Allah ya ƙara wa hikimar da zai shugabance mu. Yasa zuwa ƙasar Turai kowa zai yi karatu, saboda mulki na Allah ne. Allah bai ce ɗan sarki ne zai yi ba ko a'a, mulki Allah ya san wanda yake. Yasa Turai kowa zai yi karatu, saboda kana cikin mutanen na ko wanda Allah ya sa shugaba ne ya zama shi, dole kuma sai ya zama shugaba tun da Allah ya rubuta. Amma sai ku zaɓi shugaba marshen mara tunani ba, saboda bai yi karatu, bai samu ilimi ba mai kyau. To duk a irin wannan community muna da makarantunmu, muna da asibitocinmu, gwamnati ba sai dai mu taimaka mata. Amma mun zauna da ƙarfin mu, mun fi gwamnati yawa, amma mun tsaya wai muna jiran kowa sai yana jira ana cika musu gidajensu, ana ta roƙo roƙo da roƙo kowa. Kai ma fa gwamnan ne gobe, kai ma ɗan majalisar ne gobe. To wannan roƙo, ko ka zama ɗan majalisa, in an ganka ai da gidanmu yake zuwa yana roƙo, to ina mutunci? To inda ƙarfin ka baka zama, kuma duk za mu iya zama da ƙarfin mu. To Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana wanda duk ya zo nan lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya, Allah ya sa da alheri. Kuma yan uwa samari, ai ta tunani, kowa ya ta tunani, ai ta tunanin abin da zai ciyar da al'umma gaba, al'umma kuma kowa da kowa. Ka tuna gobe wataƙila kai ne Allah zai sa amana a hannunka. Tun yanzu ka fara tunani yaya abun zai zo, yaya za ka taimaki mutane. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka shirya wannan taro, musamman kamar yadda ɗan uwana sarki ya faɗa, mai annabi yana damun mutane da yawa. Yanzu program ɗina da ya mun cancel na ƙasashen waje, ya Allah ne kaɗai ya sani. Kullum sai ya kira tallar zikirin Juma'a, zikirin Juma'a Gombe, zikirin to mun gode masa, Allah ya saka masa da alheri. Saboda wannan dama mun da ya shi yasa muka zo muka gan ku muka samu wannan alheri. Kuma kamar yadda ya ka faɗa, duk kowa ya tunani, kar ka zauna, ai tunani, ai kowa ya ta tunani fikiran yadda zai taimaki al'umma. Ta ina zaka shi yanzu yana wannan tunani, kai kuma ka kawo wani tunanin, haka haka sai ka ga ana taimakawa juna saboda harkan Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتكون لنا بها باب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ƙarin bayani akan yawmur rasul, yan uwa suna ta ƙara bayani. Yawmur rasul, ranar annabi, ranar zaman lafiya, ranar soyayyar annabi. Ko ba a ce wai ga waɗansu mutane, kowa ma muka ce duk inda kana son annabi ka fito mu ba da ranar saboda manzon Allah. Ba wani tashin hankali, za a yi lafiya a gama lafiya. Wassalamu.